Wannan shine ɗan wani guntun bidiyo na shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abdullahi Bala Lau, da aka gan shi tare da matarsa suna yawo ana musu bidiyo, wanda ya jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta. Bisa ga dukkan alamu, wannan bidiyo dai an ɗauke shi ne a ƙasar Turkiyya yayin ziyarar da suka kai ƙasar, inda wasu ke ganin beken al'amarin a matsayinsa na fitaccen malamin addinin Musulunci bai kamata ya fito da matarsa a bainar jama'a ba. Wasu kuwa na kare shi bisa wannan abin da ya yi.
Gaskiya wannan ba daidai ba ne, ɗabi'a ne na yara samari da 'yan mata, kuma kwaikwayon Yahudu ne. Wai kana malami da'i mai da'awa, duk inda za ka yi sai an ma bidiyo, duk inda za ka shiga. Yanzu abun ya kai ma har da iyalanku ana muku bidiyo kuma kuna kallo kuma a yaɗa. Irin wannan ne fa je bidiyo aka masa bidiyo yana ƙwallo fa, aka yi ta ƙalubalantar shi. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne, kwaikwayon Yahudu ne. Mu musulmi Allah cewa yayi mata su zauna a cikin gidajensu, su zauna. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ba wai muna cewa ta fito da tabarruj ko wani abu makamancin haka ba, amma ya kamata dai aƙalla a ce mutum da'i mai karantaswa mai da'awa ya ji tsoron Allah, kada ya zama kaman 'yan fim ko 'yan wasan kwaikwayo, duk inda zai yi ana bin shi da kyamara ana mai bidiyo har da iyalansu.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wassalamu ala Rasulillah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne mai sauƙin kai, mutum ne mai karamci ga iyalansa, mutum ne mai uzuri ga iyalansa. Domin a ƙarancin shekaru na Aisha radiyallahu anha, wanda ya aure tana shekara 9, shi da ta tare a shekara 9, takan ɗauke shi su fita su je su kalli wasan dokuna, ko kuma idan aka yi ruwa irin gari ya cika da su fita su kalla. To kaga wannan sifa ce da kai ka san girman manzon sallallahu alaihi wasallam, amma kuma saboda iyalansa yakan yin wannan abu. Wanda sabanin yanzu mutanen mu da an yi aure shikenan soyayya ya kare. Kawai mutum ya kai ce kawai ce ke, wanda ya kamata a ce kana fita da matanka anguwa. Mata suna son namiji fita da matansu anguwa. Mace kuma tana buƙatar kulawa da uzuri. Takan yin abin da zai bata maka rai, amma dole sai kai haƙuri. Takan yi abinci ta maka yaji, amma kai haƙuri. Saboda idan mutum yana koyon yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake rayuwa da iyalansa, ba zai samu matsala da mata ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance bai ma kiran sunan Aisha da sunan Aisha, sai dai ce mata Aish. Kaga sai an da ƙara masa wani style. Sabanin wanda zaka ga Turawa yanzu sun fi mu irin koyon wannan abu.
To Allah ne Ubangiji ya kyauta ya yi mana mai kyau gaba ɗaya. Bari mu je kuma ga ɗayan batu, batu ne na ɓatan Dadiyata wanda ya sake dawowa a baya-bayan nan. 'Yan fashin baki sun tattauna kuma sun fito da bayanai masu muhimmanci game da wannan batu.
Eh, yanzu nan na ɗan tattauna da Barista Nuhu Ɗantani.
Na'am.
Wanda ya tabbatar min cewa da shi da Abba Hikima, jajirtattun lauyoyinmu, sun zauna sun gana da Kamarawa.
Haka.
Kuma ya tabbatar musu cewa shi maganar da ya ba yana nufin cewa a kan idansa aka kashe Dadiyata ba. Amma abin da ya ce shi ne, ya tabbatar musu cewa sun zauna da Dadiyata a wani cell na Operation Yaƙi a Kaduna.
Naji. Naji.
Kuma wannan zaman da suke yi shi ne bisa al'adar wannan cell ɗin, bisa al'ada. Duk wani ɗan cell ɗin da aka ɗauke shi ƙarfe 2n dare, to an tafi kashe shi ne.
Naji, na'am.
Kamar yadda shi Ɗantani ya gaya min yawwa. Don haka kuma suna zaune aka zo aka ɗauki Dadiyata ƙarfe 2n dare. Daga nan ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba.
Naji.
Wannan shine bayanin da shi Musa Kamarawa ya yi wa su Abba Hikima da Nuhu Ɗantani, kamar yadda shi Nuhu, Barista Nuhu Ɗantani ya tabbatar min. Kuma a shirye yake, tunda shi ma ai ɗan fashin baƙi ne. Ina ga idan akwai buƙata, ya yi alkawari mako gobe yana iya shigowa yi mana ƙarin haske akan wannan. Kaga sannan ma sun ƙara gathering ɗin more information akan wannan hali da ake ciki. Da haka ina ganin mu ba shi dama, dama dai ba ma maganar dama ba, dama ɗan fashin baƙi ne. Yana iya shigowa kamar in har za mu tattauna maganar makon gobe.
Haka. Nasiru ya dan makale. To kaga edita Naziru, kaga kenan shi maganar da da'awar da shi.
Kamarawa yake kenan a Kaduna ne abin ya faru, kamar yadda Nasiru yake maganan cewa wato abin nan Barista Hamza Dantani ya gaya masa. Kaga kenan kamar maganar shi da Malam Nasiru El Rufai suna warware juna. Amma magana ce ta bincike ne zai gano waye a cikinsu yake faɗan gaskiya. Shi Malam Nasiru El Rufai da ya ce daga Kano ne, daga Kaduna aka kama shi aka kai shi Kano, ko shi Kamarawa da yake magana cewa a Kaduna suka zauna tare. A wani ɓangare ne ya ce sun zauna a Kaduna, Nasiru?
Wai cell ɗin Operation Yaƙi.
Yawwa, to kaga cell ɗin Operation Yaƙi.
Shi Nasir El Rufa'i, shi Nasir El Rufa'i za ga akwai dogon isnadi a maganarsa cewa kaga an wane an wane.
Haka ne.
Shi kuma Kamarawa cewa a kan idanunsa tare suke, cell ɗinsu ɗaya. Kuma duk wanda aka fita da shi daga wannan cell ɗin ƙarfe 2n dare, to ya'ani an aike shi lahira ne. To kaga shi ma ya ce ƙarfe 2n dare suna tare aka zo aka ɗauke Kamarawa. Aka ɗauke Dadiyata, aka shi daga nan bai ba ƙara jin ɗuriyarsa ba.
So kuma kaga amma kaga kuma ma kaga duk da haka in an zo an fita da shi, kaga ai ba yana nufin cewar ga abin da ga inda aka kai shi ba. Kawai dai an fita da shi, so bai sani.
Edita yayi fasta ko ni ne nayi?
A Nasiru, kai ne kai.
Ka gane, in an zo an fita da shi ba yana nufin cewar takamaimai ga inda aka kai shi, ko Kaduna ko Abuja ko Kano ba. Allahu alamu. So saboda haka dai binciken shine zai nuna dai menene gaskiyar al'amari. Sannan kuma kamar ai shi Musa ya yi magana cewar su Hassan da Usaini ɗinnan kamar sun gaya masa cewa ne, kamar sun masa barazanar cewa za mu yi maka kamar yadda muka yi wa Gimba, kamar yadda muka yi wa Dadiyata.
Muka yi wa Dadiyata.
I think kamar akwai kamar yayi comment mai kama da wannan.
Eh, kamar sun masa barazana irin wannan ko?
Yawwa, so kaga wannan kamar wani itirafi ne daga wurinsu. Na kamar shine yana ɗaya daga cikin abin da ya ba ya ƙara yake ya fito da abin da yake nufi na cewa su ne suna da hannu a
cikin. To ai Naziru, idan muka ɗauki narration ɗin nan na baya baya na misali wanda ya gaya wasu Barista Nuhu Ɗantani da Abba Hikima, za a iya cewa watakila bayan sun ɗauki Abba Hikima sun tafi, bayan sun ɗauki Dadiyata sun tafi ƙarfe 2n dare, shi tun da yana nan, watakila bayan sun dawo ne suke gaya masa kuma cewa kai ma za mu yi maka abin da muka yi wa Dadiyata.
Eh, na shi ne abin da nake.
Ai Nasiru, ka san ma mu a doka ma ba ruwanmu da wannan magana tashi ta cewa ga al'adar nan. Al'adar dama an santa na cewa in aka ɗau mutum cikin dare akan yi wannan. Kuma kaga ai daga bayanan da yake shi Musa Kamara, ai ba a dawo da shi Dadiya ta wannan cell ɗin bayan an fita da shi ba ko? To ai Nasiru, akwai doka da ta fi shekara 100 da wanzuwa, sunanta Doctrine of Last Seen. Wato dokar mutumin da aka gani na ƙarshe da wanda ya mutu ko kuma wanda ya ɓace. Idan har aka samu shaida a gaban kotu da take tabbatar da cewa wane ya rasu ko kuma wane ya ɓace, amma ga mutum na ƙarshe da aka gansu da shi, banda shi wannan ba a sake ganin wannan mutumin ba, to a doka za a kama wannan mutumin ne wanda aka gani na ƙarshe. Ko misali aka ga mutum ya mutu a ɗaki kaza, sai kuma aka samu shaidar da ta nuna wane ne ya shiga ɗakin na ƙarshe, kuma sai aka ga an yanka wannan mutumin ne, to za a yi amfani da the doctrine of last seen ne, cewa ai shi ne aka gani na ƙarshe. To kaga tun da shi Kamarawa, kusan daga bayanin da muke da shi a yanzu, shine mutum na ƙarshe da ya ga Dadiyata. Kuma ya ga Dadiyata ne tare da su wannan 'yan biyun ko ɗaya daga cikinsu, tare da wato ƙila wasu wanda suka zo suka fidda shi. To kaga wanda suke aiki a wannan gurin a wannan lokacin su za a kama su ne, su kuma za su yi bayani. In suka ce a asibiti muka kai shi, sai su kai mutane asibitin da suka kai shi. In suka ce a gidan shi muka mai da shi da muka fita da shi, sai su kai mutane. In ba su fito da inda suka kai shi, wato alhakin mutuwar shi ya rataya a wuyansu.
Kuma dakta, wani ƙarin bayani, wani ɓangare na wannan dokar ma ai ya fi shekara 1000, saboda a addinin Musulunci ma idan haka ta faru, dangin wanda aka kashe suna da iko su zo su tuhumi wanda wannan shine su wanda suka ɗauke shi suka fita da shi last, wanda da ba a sake ganin sa ba tun da suka ɗauke shi, suna da iko su zo su tuhume su, sannan su zo su ce su zo su rantse Su dangin za su rantse akan tuhumar da suke waɗannan mutane. Saboda haka za a iya, alkali zai iya tabbatar da laifi a kansu ta wannan sila. Saboda haka kaga wannan abu ne da yake da tushe matuƙa, ba wai
Yawwa, to alhamdulillah. To kaga wannan magana ta fi shekara 1400 ma kenan, tunda ga ta nan ma ni gaskiya ba mu yi shi a Islamic law ba, kuma ban taba, wato a dan bincike bincike na ban taba ganin shi ba. Na?
Eh, yana nan, ina ga shine ake ce mai kasama ne ko kisama.
Na'am, naji, na'am. To ka gani, to kaga, to su kuma a shari'ar Bature dama common law a doctrine ne wanda kuma aka ɗauke shi aka sa shi a dokar Najeriya. Cewa in aka gan ku da mutum, ku biyu aka gani ƙarshe, sai kuma mutumin nan aka zo aka same shi ya mutu ko kuma ya ɓace aka rasa ina ya yi, to kai za a tuhuma da wannan, sai ka nemo inda ya shiga.
The person last seen.
Eh, haka. Yawwa, ƙwarai da gaske. Yawwa, to kaga Nasiru har ya ɗauko mana turancin ma. To kaga Nasiru kenan, in dai Kamarawa ya zo ya ba da shaida a gaban kwamiti cewa tabbas lokaci kaza muna tare da Dadiyata a cell kaza. To Nasir, abun ma da zai fara kawo tuhuma, ai har yau su 'yan anti-daba ɗin ba su taɓa cewa su suka kama Dadiyatan ba.
Ai ba wanda fa ya taba, ba wanda fa ya claiming wani abu ba.
To kaga in kamun Allah da Annabi ne, me yasa suka ɓoye in dai ta tabbata su suka kama shi kuma har suka riƙe shi a wannan gurin?
Shine kuma na ga a hankali ma watakila shi Kamarawa zai iya tuna, watakila ba su kaɗai ba ne a cell ɗin, zai iya tuna wani wanda tare suke, watakila shi ma ya zo ya iya corroborating ɗin abin da ya faɗa. Tunda watakila
Da gaske.
Ko da bai yi publicly ba, nan aka
Nasiru, ai daɗin ta shine in kwamiti ka kafa, ai kwamiti za su nemo log in suwaye 'yan sandan da suke wannan gurin suna aiki, ko sun tafi ko suna South Africa yanzu, ai za a iya dawo da su. Daɗin kwamiti kenan, ka kafa Judicial Committee of Inquiry. Za su nemi kwamishinan 'yan sanda ne ya ba su jawabai akan 'yan sandan da suke aiki a wannan gurin, hatta 'yan sandan da suke duty a wannan daren za a kawo musu bayanai.
Ko sun yi ritaya.
Kuma Nasiru, kana kama mutane uku, huɗu, biyar, wani zai tsorata ya ce, "A ni ba ni na yi ba, su wane ne." Kaga daga nan an samu hanyar abin. Kuma Nasiru, wannan al'adar da Kamara yake faɗa, ai ba iya 'yan sandan Kaduna ba ne. 'Yan sandan Kano ma irin abin da suke kenan. In baka manta ba, Ibrahim Lawan da kai muka yi case ɗin shi. Abin nan, dan uwan Yakubu mai rini ɗin nan, Alhaji Yakubu, kila kai ka manta Nasiru. Nasiru ya sake yin poster editor. Akwai wani case da muka yi, nasu editor, aka je aka kama 'yan sanda a Kano, suka je suka kama wani bawan Allah lokacin yana shekara 20 da kaɗan. Wallahi na editor Naziru bai taɓa taɓa bindiga a rayuwarsa ba, sai suka ce wai shi ya kashe abin nan ɗan Ladi Ibrahim Abba Garko da ɗan Ladi Isa Kademi, 'yan majalisar Kano da aka kashe guda biyun nan.
Eh, na san, na san.
Muka dinga zuwa lokacin nan police, abin nan, police command suna cewa su ba su suka kama shi ba, kuma gashi sun yi holan shi a gaban 'yan jarida, an ɗauka a Daily Trust aka buga a lokacin cewa wai shi ne ya ansa cewa wai shi aka ɗauka hired assassin, wai aka bashi 100,000, 35,000 ma aka bashi a cikin kuɗin, wai ya je ya kashe ɗan Ladi Isa Kademi da Ibrahim Abba Garko. Kuma aka ce wai wani Alhaji Sale Kura ne, shugaban PDP ne, tsohon shugaban PDP ne na ƙaramar hukumar, wai shi ya ɗau nauyin shi. Nasiru, yaron nan sai da suka masa duka. Da muka je prison ɗin Kano lokacin zuwanmu na farko da na je ganin shi, wallahi Nasiru, duk girman gajeren wando baya shiga kafarsa saboda yadda suka illata masa kafa ɗaya, ta ruwa gwiwarsa take ta kumbura sindum, idan shi ɗaya baya gani da kyau. Na?
A ila. Maimakon a kai shi asibiti.
Ai maganan kai shi asibiti, hannun shi ba nan gaba ɗaya ya sabule. Gaba ɗaya, wai wata igiya suke sa musu mai cin hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suka dinga azabtar da shi.
Allah in tambaye ka wani abu da Allah ya haƙuri kan na maybe ko in sauka daga layi. Wai shi kaman bincike, in za a binciki mutum ya yi laifi, a ce kaddara wani gagarumin laifi ne. A ka'idar aikin ɗan sanda ko aikin jami'an tsaro na DSS ko wani abu makamancin haka, akwai batun wannan dukan ne da lilo da tsoron ɗaure mutum da kaza da kaza, duk suna cikin doka?
Ina Nasiru, ai tsabagen zalunci ne. Tsabagen zalunci ne, wai sai sun sa mutum ya.